Mai son ɗaukaka da jawo mutane akan sabgar shi kowane iri ne, aikin almajirancin ne ko kasuwanci ne. To abin da ake buƙata, ka je ka ɗebo ciyawar saman gini ko saman ɗaki ko saman rufi ko saman ɗakin ko saman bene, duka kowacce ma ka samu ta yi, ko kan soro in ji Hausawa na Kano kenan. Eh, kawai ka daddatsa ta, in ɗanya ce ka ɗan kirɓa ta kaɗan, ka shanya ta ta bushe, ka zuba mata Bintu Sudan da kamfani da ɗan duwala, ka rinƙa hayaƙi a gurin da ake so mutane su taru. Eh, sai kai sati ɗayan ka gani mutane za su zo ko ba za su zo ba. Yawwa, shine kawai. 09025423666. Za mu dakata haka, gaskiya na ga azahar ta to, saboda an ɗan samu lokaci ne. Yan uwa, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalamu. A riƙe addu'a, muna ta faɗa. Sannan mutum ya san abin da ya dosa. Masu son sanin burji, sana'a, aure da abin da ya shafi haka, haɗin lukudi ne. Eh, wannan kasuwanci ne. Yawwa, kuma duk abin mutum ba zai hana wannan ba, yawwa. Eh, kuma za a yi tsakani ga Allah, kuma duk inda kake aika ma ba cin amana. In an taɓa cin amana ka, ka fito ka faɗa. Duka in kana buƙatar wannan, insha Allahu ka iya mana magana private. In ba wannan ba, tambaya ce akan sirri, ka yi ta a private a cikin group afwan. Eh, kai tagging ɗin number kai wannan. Masu tambayar sirri wanda ba mu faɗa ba su yi haƙuri. Za mu zo da shi a hankali insha Allah. Mun ɗan yi rowa ɓangaren fahami kuma ko na karatu. To insha Allah shi ma sannu a hankali dai. Eh, saboda mutane ne in sun ga sun samu karatu sai su rinƙa girman kai mafiya yawa. To amma ba damuwa, duka za ta bi ɓangaren insha Allah. Muna kuwa fatan alkhairi. Abban Fatiya, 090 25 42 36 66. Ma'assalam.